Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Mutum Ce Kuwa na marubuciya Maryam Umar Abdullahi, wacce aka fi sani da Maman Yusuf, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Babu kalar magiyar da Alhaji Ibrahim bai yi wa Hajja ba, don ya sa ran shi sosai da riƙon yarinyar, amma Hajja ta yi mursisi ta hana shi. Haka dai yana ji yana gani ta hana shi yarinyar. Matar shi Hajiya Asma'u kuwa sai hamdala take yi a cikin zuciyarta. Da haka taron ya watse. Bayan wata ɗaya, a yau Asabar su Hajja da duk wani mai rayuwa a cikin gidan suka tashi da wani babban rashin. Sakamakon sun nemi Huduriya ƙasa ko sama ba su ganta ba. Duk wani lungu da saƙo na gidan sun neme ta sun rasa, dukkansu a firgice suke. Tunda an tabbatar babu mahaluƙin da ya shiga gidan. Har CCTV sun kunna tun daga lokacin da aka kwantar da ita har zuwa lokacin da aka neme ta aka rasa. Amma ba su ga ta inda aka ɗauki yarinyar ba balle a ce an fita da ita. Hajja kam in ban da kuka ba abin da take yi. Suna cikin wannan tashin hankalin ne suka ji salatin Hajiya Mariya, da gudu suka ƙarasa cikin lambun don ganin abin da take masallallami. Da gudu suka ƙarasa saboda salatin da take yi, dukkansu suka ja suka tsaya cike da tsoro da mamaki da kuma al'ajabi. Huduriya ce kwance bisa wani lallausan bargo mai matuƙar laushi da ɗaukar ido, bargon red colour ne haka ma kayan da ke jikinta. Wata arniyar red ɗin riga ce a jikinta, rigar doguwa ce sosai wanda tsawonta ya zarta na Huduriya sau biyu. Rigar kamar rigar Turawa ce, irin waɗanda za ka gani na sarauta, an ɗora mata wani kambu a kanta mai bala'in ɗaukar ido. Sai ƙyalli yake. Kana ganin shi ka san na zallan zinare ne, kana ganin ta ka ga sarauniya sak. Wai wasanta take yi, sai wasanta take yi da ƙafafu tana ɓangala musu dariya. Ba matan ba, har mazan sun firgita da ganin wannan abin al'ajabin. Tuni matan suka fara ɓuya bayan mazajensu, da yake duk yaran gidan suna school, shi yasa uwayen ne kawai a wajen. Dukkansu an rasa mai jarumtar ɗauko ta, sai Hajja ce ta yi ƙarfin halin nufar inda take. Ai da sauri Alhaji Kamal ya riƙo ta yana girgiza mata kai alamun kar ta je, don ya ma kasa magana. Wani kallo da Hajja ta watsa masa ne ya sa ya sake ta babu shiri, bata ƙara bi ta kanshi ba. Ta ƙarasa kusa da Huduriya. Ai kuwa yarinyar na ganin ta ta fara mata dariya. Da yake zuwa yanzu ta fara gane Hajja. Cikin murmushin tausayawa Hajja ta kalle ta, sai da ta yi bismillah sannan ta sa hannu ta ɗauke ta. Ta juya ta fita daga cikin lambun ba tare da ta ko kalli inda suke ba. Dan sun ba ta haushi da mamaki. Matuƙar yayin da duk mutanen wajen suka bi ta da kallo na mamaki. Mamakinsu shi ne me yasa sam Hajja ba ta jin tsoron yarinyar. Cikin sauri duka yaran nata suka bi bayanta, yayin da matan nasu kowacce ta silale zuwa fat ɗinta. Ko da suka shiga falon sun iske Hajja tana cire ma Huduriya kayan jikinta. Wuri suka nema suka zazzauna don sun ga alamun ran mahaifiyar tasu a ɓace yake gabaki ɗayansu. An rasa mai magana, sun yi shiru kawai suna kallon ta. Sai da ta gama cire mata kayan tsaf sannan ta haɗa su waje ɗaya da wannan bargon, ta nemi leda ta saka su a ciki. Sannan ta yi mata wanka ta sa mata wasu kayan ta goye ta. Nan take kuwa sai bacci ya awon gaba da baiwar Allah. Su dai sun yi shiru suna kallon ikon Allah. Da ƙyar dai Alhaji Ahmad ya yi ƙarfin halin cewa, "Hajja, ni abin yarinyar nan ya fara bani tsoro, anya kuwa babu aljanu a tare da ita? Kuma kaga, don Allah ba na son surutun banza, ku tashi ku bar min falo ko kuma ni in fita in bar muku." Ta katse shi da faɗin hakan. Baki sake ɗin suke kallon ta, ta ci gaba da cewa, "Wallahi kun bani mamaki. Yanzu ashe za ku iya yi wa 'yar ɗan uwanku haka? Saboda Allah ya ɗora mata lalura shi ne kuke neman ku juya wa marainiyar Allah baya? Yanzu in 'yarku ce a cikin wannan halin za ku kasa ɗaukar ta, amma shi ne kuke biye wa matanku kuna nema ku ci amanar ɗan uwanku? Ko kun manta da alƙawarin da kuka yi mishi na kulawa da matar shi da kuma abin da za ta haifa? Amma shi ne tun ba a je ko ina ba kuke nema ku canza halinku akan yadda na san ku? To wallahi ba zan yarda ba. Ni da nake dolanta ai na ɗauko ta, bare kai Kamalu, wai har da riƙe min hannu akan kar na je, da yake ba 'yarka ba ce ko?" Alhaji Kamal sadda kansa kawai ya yi, Allah ya gani ba nufin shi ba kenan, kawai dai ya tsorata ne shi yasa ya yi gudun ta je ɗaukar ta wani abin ya same ta. Hajja faɗan da ta ci gaba da yi ta ce, "Wato in ba na raye shi kenan ba za ku riƙe 'yar ɗan uwanku ba.
Ai ban san cewa ku butulai ba ne sai yau. In ba haka ba, wace irin wahala ce bai yi da yaranku ba? Duk wata ɗawainiyar yaranku shi ne. Ba kalar bautar da bai yi maku ba, amma shi ga shi 'yar shi ƙwaya ɗaya kun kasa riƙewa. Saboda kawai Allah ya ɗora mata lalura. To wallahi bari ku ji in gaya muku. Wallahi ko bayan raina kuka juya wannan yarinyar baya, to ban yafe muku ba. Cikin zaro ido da tsananin mamakin mahaifiyarta suka ɗago ido suna kallon ta cikin tsoro da mamakin furucinta. Alhaji Ahmad ya ce, "Haba Hajja, me yasa za ki ce haka? Ta yaya za mu ƙi 'yar ɗan uwanmu? Wallahi ko da matsalarta ta fi haka, ba za mu taɓa gudunta ba. Kar ki manta fa Hajja, ita muke gani a matsayin ɗan uwanmu wanda muke matuƙar ƙauna." Alhaji Ibrahim ya amshe zancen da cewa, "Ki yi haƙuri Hajja, ba abin da kike nufi ba ne wallahi. Muna jin yarinyar nan kamar yadda muke jin namu yaran, sam babu wani bambanci a tsakaninsu. Kuma za mu yi iya bakin ƙoƙarinmu ganin mun nema mata magani insha Allahu." Haka dai sauran ma suka faɗi albarkacin bakinsu, da ƙyar da suɗin goshi suka samu Hajja ta sauko daga fushin da ta ɗauka da su. Daga nan suka shiga tattaunawa akan wannan matsalar. Asalin wannan family ɗin. Marigayi Malam Musa shine mahaifinsu, Bafulatani ne wanda ake wa laƙani da Ɗan Fillo. Sai matarsa Zainaba wadda ake kira da Hajja. Sunan Hajja ya samo asali ne sakamakon an haife ta a farkon watan Zulhijja. Tun daga lokacin iyayenta ke kiranta da suna Hajja. Wasu suke kiranta da Hajiya, amma masu kiranta da Hajja sun fi yawa. Ita ma Bafulatana ce gaba da baya. Auren saurayi da budurwa suka yi ita da mijinta Ɗan Fillo, suna zaune a ƙaramar hukumar Binji. Bayan shekara 2 Allah ya albarkace su da haihuwar ɗansu na fari, aka sanya masa suna Ahmad, suna kiran shi Ahmadu. Bayan ta yaye Ahmadu ne Allah ya albarkace ta da samun wani cikin. Wannan lokacin ma ɗa ta samu, aka sanya masa suna Ibrahim. Bata ko yaye Ibrahim ba sai ga wani cikin ya ɓulla a jikinta, ya shiga damuwa sosai. Saboda yanayin da suke ciki na rashin wadata ga kuma lalurar yara, abubuwa sun fara yi musu yawa. Sai mijinta ne ya yi ta lallaɓa ta da nuna mata ita haihuwa ai alkhairi ce, kuma baka san me amfaninka ba. A haka dai ta yi rainon cikinta har Allah ya sauke ta lafiya, nan ma namiji ta samu. Shi kuma ya ci suna Kamal, suna kiran shi Kamalu. A haka suka haɗe yaransu suna ba su kulawa daidai ƙarfinsu. Haka yaran suka taso cikin so da ƙaunar junansu. Ko yaya ne ɗayansu baya son ya ga ɗan uwanshi cikin damuwa. Bayan ta yaye Kamal da wata 2 sai ga ciki, wannan karon ma ta shiga damuwa. Dan lokacin yaye Kamal bai yi ba. Ta dai yaye shi ne saboda yawan tsotson da yake yi mata, wanda hakan ya haddasa mata rama sosai, ga tsotso ga rashin wadataccen abinci. Ga shi zuwa lokacin abubuwa sun ƙara tsauri a gare su, sai dai godiyar Allah kawai. Ɗan Fillo aikin faci yake yi, a nan ne suke samun ɗan abin da suke rufa ma kansu asiri. Cikin da yana da wata 6 aka sanya lokacin auren ƙanwarta mai suna Fatima, wadda suke ce ma Hajjo. Sai Hajja, su biyu iyayensu suka haifa. Hajja ita ce babba, sai ƙanwarta Hajjo. An yi bikin Hajja cikin rashin rufin asiri daidai misali da angonta mai suna Yahaya, wanda yake ɗan maƙwabcinsu ne. Baban shi da babanta aminan juna ne, kuma su suka haɗa su aure. Da yake dukkansu masu biyayya ne, sai ba a samu wata matsala ba. Bayan bikin da wata 3 Hajja ta haihu, wannan karon ma namiji ne, sai dai duk ya fi su kyau mai ɗaukar hankali. Duk kuwa da su ma kyawawa ne, amma kyawun wannan jaririn na daban ne. Dukkan sun ɗauki son duniya sun ɗora masa, ba ma kamar Inna Hajjo, kamar yadda yaran suke ce mata. Ranar suna aka sanya wa yaro suna Suleiman, ba wani taro aka yi ba, don su kansu ta kansu suke yi, ragon sunan ma mahaifin Hajja ne ya ba su, ba tare da sanin kowa ba. Da yake yana ɗan taɓa kiwo. Duk inda Inna Hajja za ta je sai ta biya gidan yayarta Hajja ta ɗauki ɗanta Suleiman ta tafi da shi. Tun ba shi da wayo har ya zo ya fara gane ta, da ya ganta yanzu zai fara wangale baki yana ɗago mata hannayen shi, alamar ta ɗauke shi. Zuwa yanzu kwana ne kawai ɗan innan, kamar yadda ‘yan uwan shi ke ce mishi, baya yi a wajenta. Tun safe za ta turo a ɗaukar mata shi, sai dare take dawo da shi. Bayan shekara 5. Zuwa yanzu yaran duk sun fara girma. Malam Ɗan Fillo ya yi ƙoƙari sosai ya sanya su a wata firamare ta gwamnati. Su uku, Ahmad, Ibrahim da Kamal. Suleiman kuma Malam Yahaya ne ya sanya shi a wata private school. Da yake yanzu yaron ya koma hannunsu da zama. Kuma daidai gwargwado yana ɗan samu a haka kasuwancin shi. Sai dai makarantar ba mai irin tsadar nan ba ce sosai, amma alhamdulillah ana karatu sosai. Ga shi har zuwa wannan lokacin Allah bai ba wa Hajjo ciki ba, shi yasa ba ƙaramin ƙaunar Suleiman take ba.
Don tana ji kamar ita ta haife shi. A haka dai suka ci gaba da rayuwa cikin rufin asirin Allah. A kuma wannan lokacin ne suka shiga cikin tashin hankali sakamakon ciwon da ya kwantar da mahaifinsu. Hajja abu kamar wasa daga zazzaɓi ciwo ya kwantar da shi wanda har ya ci ƙarfin shi sosai. Sun kai shi asibiti amma ba wani ci gaba, sai wahala suke wajen sayan magani amma ba wani canji. Duk sun fita hayyacinsu ga talauci ga kuma rashin lafiyar mahaifinsu. Wanda likita ya ce sai an masa aiki sakamakon wani ƙurji da ya fito masa a hanji. Kuma aikin zai ja kuɗi sosai. Wanda dama Malam Yahaya ne ke ƙoƙarin sayan maganin. Kuɗin kuma da aka ambata sun fi ƙarfin shi, haka suka zuba ma sarautar Allah ido. Cikin tsananin tashin hankali duk sun fige sun lalace, kullum a asibiti suke wuni. Tare da Inna mahaifiyarsu, satin shi 2 ya ce ga garinku nan Allah ya yi masa cikawa. Ban san yadda zan kwatanta muku tashin hankalin da waɗannan bayin Allah suka shiga ba. Mutuwar ta bige su sosai, ba ma kamar mahaifiyarsu Inna, wadda sumanta uku bayan dawowarsu gida. Dole aka kwashe ta ita ma zuwa asibiti. Gwajin farko aka faɗa musu jininta ya hau sosai fiye da kima, sannan zuciyarta ta kumbura. Yawan tunanin da take yi. A wannan rana sun yi kukan da ba su taɓa tunanin za su yi irin shi ba. Ana amsar gaisuwa amma Hajja tana asibiti wajen Inna. Hajja ce kawai wajen amsar gaisuwar har aka yi sadakar uku. Ran da ya cika sati da rasuwa a ranar ita ma Innan Allah ya yi mata cikawa a lokacin daga Hajja har Hajjo duk su ma suka yi da ƙyar aka samu suka farfaɗo. Sun shiga tashin hankali ba kaɗan ba, rasa iyaye a lokaci ɗaya ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Haka dai ita ma Inna aka yi mata sutura aka kai ta gidanta da gaskiya. Bayan sadakar bakwai mazan su suka zo suka tafi da su, kowacce ta koma ɗakinta cikin ɗimbin damuwa. Rayuwa gabaki ɗaya ta yi musu ɗaci, in ka gansu sai ka tausaya musu, sun daina walwala sam. Sai dai ɗan Fillo da Yahaya suka dage sosai wajen kwantar musu da hankali da nuna musu muhimmancin yarda da ƙaddara. Sun kuma sa mahaifin Yahaya ya yi musu rubutun dangana da yake babban malami ne. Wata 6. Alhamdulillah zuwa yanzu abubuwa sun fara daidaita sosai. An raba musu gadon ɗan abin da mahaifinsu ya bari. Ya bar akuyoyi guda uku sai rago ɗaya, su ne aka sayar aka raba kamar yadda addini ya koyar. Ba waɗannan kuɗin ne Hajja ta fara sana'a da waɗannan kuɗin ne Hajja ta fara sana'ar sayar da kayan miya da ita alhamdulillah da kuma itace, alhamdulillah kuma ta samu sosai. Yanzu abubuwa sun musu sauƙi sosai. Hajja na zaune tana bayar da kayan miyar da aka zo saya ta ji an kwaɗa sallama. Malam ɗan Fillo da ke zaune a gefe yana gyaran kayan shi na faci ya tashi ya fita jin ana sallama. Yana fita ya ga ashe Malam Yahaya ne. Bayan sun gaisa ne yake faɗa mishi dalilin zuwan shi, ya ce wallahi dama Hajja ce ba lafiya kwana 2. Kullum da zazzaɓi take wuni, ga yawan amai da take yi, duk ta jigata sosai wallahi, shi ne na ce bari na zo na faɗa ma Maman Ahmadu ta taimaka ta kai ta asibiti don ba za ta iya tafiya ba, dole sai an riƙe ta. Subhanallahi, Allah ya sawwaƙe, cewar Malam ɗan Fillo. Ya ce ba komai. Bari na gaya mata, Allah ya ba ta lafiya. Amin, Malam Yahaya ya ce da sauri ya koma cikin gidan ya ce kin ga Hajja, bar kayan bari in zauna in rinƙa ba su, tashi ki je ki shirya za ki raka Hajja asibiti. Zazzaɓi ke damunta. Yanzu Malam Yahaya ya zo yake gaya min. Ai da sauri ta tashi tsaye tana dafe ƙirjinta, tsoro ne ƙarara ya bayyana a kan fuskarta. Kamun ka ce me har ta fara hawaye. Tana ganin kamar za ta kuma rasa ‘'yar uwarta ne wanda a yanzu ba ta da kamarta, ita kaɗai ce ‘'yar uwarta, in ta rasa ta ya za ta yi? Ganin tana hawaye ta ma kasa magana ya sa ɗan Fillo ya fahimci damuwarta. Cikin kwantar da murya ya ce kin ga, ba fa wani ciwo ne mai yawa ba, bari kar ki tayar da hankalinki, zazzaɓi ne kawai, ki je ki raka ta. Kin ga daga nan ai za ki ga yanayin jikin nata ko? Haka dai ba don ta gamsu ba ta shirya jiki a sanyaye ta nufi gidan ƙanwar tata. Ko da ta zo a tsakar gida ta iske Suleiman yana shara. Da yake duk wasu aikace-aikacen gidan tare da shi Inna take yi in dai yana gidan, shi yasa ya iya shara da wanke-wanke sosai. Da gudu ya zo inda take yana mata oyoyo, ta kalle shi ta ce Suleiman, ina ummanka? Jin ta ambaci umman shi yasa tuni fara'a fuskar shi ta ɗauke kamar zai yi kuka ya ce umman Kamal. Ummata ba ta da lafiya sosai, kullum sai ta yi amai da yawa da yawa. Dafa kanshi sai ta ce kar ka damu ka ji, ummanka za ta samu lafiya, ka dinga yi mata addu'a ka ji.
Ya ce to, ta ce yauwa yaron kirki, bari in je in ga jikin umman taka ko. Kai ya ɗaga mata, Malam Yahaya da ke bakin ƙofa yana kallon su cike da sha'awa. Ya ce sannu da zuwa Umman Ahmadu. Ta ce yauwa Yahaya, ya jikin Hajja ɗin? Ya ce da sauƙi, ki wuce tana ciki sai ki gyara ta, zan je na taro mai napep, ai sai mu tafi ko? To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.